Sauya bar tsafi ɗau musulunci ya fi. Lalle a farkon ƙarni yanayi mai kyau na sauyawa. Za a bar zalunci, riƙe Allah shi ne dacewa. Yin kisa kuma aibi ne, za ya sa mutum ya yi zaucewa. Sai mu koma ga Allah, za ya yaye duk wani kunci kaji. Shekara 100 ta zago ga mu a farkon ƙarni. Wani ya rasa amfani, ga wani ya rasa ummi.
Yau na kasance a cikin farin ciki, kuma dama ina gaya miki ko da yaushe. A duk ranar da nake tare da ke, farin ciki nake fiye da komai.
Ni ma haka, yau zan ma wani babban albishir.
Eh, goro na ji jama'a suna cewa, ni ma don haka na ce goro.
Me yin haka yana taɓawa daga kallanta, ɗan garuwa ya ce na rena ta, haka ne riba bai san a tuna masa aibu. Amala goje, amala goje, na shigar.
Tambayar ka nake, waye shi?
Ke.
Shiga gida. Na ce ki tafi gida ko?
To bari ka jin gaya maka. Shigarta gida ba shi ne zai sa ta fita daga siraɗina ba. Domin ni duk mutumin da ya zo ya shiga gona ta haka kawai ban shiga tasa ba, to shakka babu ya taro match, ya taro wasan da ba zai iya shi ba. Sannan ina so in tabbatar maka ba na shiga hurumin mutum. Sannan nakan ɗaga mata ƙafa, amma wacce ta isa ta haife ni, ma'ana sa'ar mahaifiyata.
Kaga malam, dan Allah, tunda ita ba da ita kake yi ba, dan Allah ka ƙyale ta, babu ruwanta. To bari in gaya ma malam, kai baka isa ka mun abin da Allah bai mun ba. Duk abin da ya same ni daga kaddara ne daga Allah, amma kai ne ka isa ka mun? Ba abin da ka isa ka mun wallahi.
To bari ka ji in gaya ma, a yau zan yi maganinka, kuma zan tabbatar ma da kai ƙaramin takadiri ne, kuma kai baka kai ba, domin a yanzu akwai abin da zan sa maka daga daidai wannan lokaci. A wannan lokaci daga yanzu, ɗan saurayi, ɗan saurayi mai tatu, ɗan saurayi mai balatole, ɗan saurayi mai has down.
Na gaya ma duk wannan abin da kake gajanci ne, a baya kayi kuma yanzu ka zo kana damuna da shi.
To za ka ga gajanci, zan nuna ma gaja. A yanzu ne daidai lokacin da zan sa maka, za ka soma wari, sannan ka soma ɗoyi, ka zo ka fara wari, yanzu za ka soma ɗoyi, za ka soma wari, za ka soma ɗoyi. To daga wannan lokacin babu kai babu raɓar al'umma, kuma babu kai babu shiga hurumin jama'a. Don haka babu wanda ya isa ya fitar da kai daga wannan warin da kake cikinta. Ka zama firgita taro, ka zama hargitsa taro, kuma yanzu ne duk inda ka shiga za ka soma gumawa, ka zama magamar gumau. Ka san magamar gumau? Za ka soma wari, ka zo ka fara ɗoyi, ka zo ka soma wari, ka zo ka soma ɗoyi. Amala goje, amala goje, na shigar.
Gaba cikin wani ƙarni, lokaci mai sauyin
Saboda nayi nayi da ita mu zo gurinka, ta ce ita lalle ba za ta zo ba. Sai da har na ce mata matuƙar ba za ta zo ba, to ni fa ba ɗan uwanta ba ne. To hakan fa da ta ji shine ta biyo ni muka zo. Ka ji yadda ake ciki.
Gaskiya Salim, ka yi kyan kai, haka ake son ɗan uwa. Allah ya maka albarka. To yanzu ke Maryam da kike faɗa haka, in kika shiga ke cewa za ki shiga gari, kina ganin wannan abun zai haifar miki ɗa mai ido? Hmm?
Malam, ba zan iya koma gidan su Salim ba. Don maman Salim ta ce za ta kashe ni.
To.
Amma Maryam, gaskiya na yi mamakin jin wannan maganar daga bakinki. Saboda ko ba na gun aka ce yau kin faɗi wannan maganar, ba zan yarda ba. Yanzu gashi a gabana kina faɗar wannan maganar. Yanzu ke shin mama na ba mamanki ba ce?
Mamarka mamarka ce, tunda mamarka ba ta sona.
Kaga Salim, yanzu ina babanku yake?
Yanzu mahaifinmu baya gari.
Salim, abin da nake so da kai, ka bar min Maryam a gurina. In baban naku ya dawo, sai ka ce ya zo za mu yi magana da shi.
Yanzu idan na bar ma Maryam a hannunka, kana ganin babu wata matsala?
A'a, a zargi na ma kake? Ai ba ta matsala. Ai akwai ƴan uwarta a ciki. Akwai wata a ciki ai, tana nan. A'a. Ka taɓa ji an kama ni da wani mummunan abu ne? Haba Salim. Ai ba komai.
To, shikenan, tunda ka ce haka. Ke za ki zauna yanzu a nan. Idan kika zauna a nan, ni zan je na dawo. Zan dawo. Ki yi haƙuri Maryam. Yanzu ni zan koma.
Ba matsala Salim.
To, ba damuwa, mun gode.
Aha.
Allah saka da alheri.
Amin dan annabi.
Sai na dawo din.
To ba matsala.
Sai na dawo.
To ba matsala.
Yanzu menene riba a barin gidan da kika yi? Riba kika cika faɗuwa.
Ka yi haƙuri yaya, wannan ƙaddara ce, kuma bawa baya taɓa tsallake ƙaddararsa.
Gida dai suna fushi da ke, 'yan sanadiyar abin da kika aikata. Allah yau mama rasuwa.
Ka ji abin da ya faru ranka ya daɗe. A gaskiya abin da na sani, mahaifina abin da yake ta faɗa yana kiran suna Hashim Hashim. Kuma ya tabbatar min da cewa Hashim ne ya bashi maganin da ya sha har yake jin ciwo a jikin shi. Daga nan har ta Allah ta kasance.
Kwantar da hankali. Ina so na miki gaskiya. Sannan kuma na miki wannan bincike ne kaɗai zai tabbatar mana da cewa Hashim shi ne ya aikata wannan laifin ko kuma ba shi ba. Yaya alaƙar ku take da Hashim?
A gaskiya bana da wani alaƙa da Hashim.
To yaya alaƙar mahaifinki yake da shi Hashim?
Mahaifina baya da wani alaƙa da Hashim.
Ki tsaya ki kwantar da hankalinki. Ki tuna, babu wata ko hatsaniyar da ta taɓa haɗa Hashim da mahaifinki?
Babu.
Yaya alaƙar Hashim take da mutanen unguwar nan?
A gaskiya Hashim ba mutumin kirki ba ne, ba shi da wani kyakkyawan mu'amala da mutanen unguwa. Hasali ma mutane suna kallon shi a matsayin mashiriki.
Babu komai, ki kwantar da hankalinki. Lokaci ne kaɗai zai yi alƙalanci wanda ko sannan kuma da sannu za ku gano wanda ya aikata wannan laifin. Amma shi Hashim ɗin ne ko kuma ba shi ba ne. Za ku iya tafiya.
Baba sannu.
Sadiya.
Baba ka yi haƙuri, babu abin da zai faru sai abin da Allah ya tsara.
Na san da haka Sadiya, amma kin san Murja ta cuce ni, kuma har a gaban Allah ba zan yafe Murja ba.
Baba, ba zan so ka yanke mata wannan hukuncin ba, saboda Allah yana son bayansa masu afuwa.
Haka ne.
Kuma duk abin da aka bar wa Allah, Allah yana maganin abin.
Me ya kawo ki gidan nan? Me ya kawo ki?
Me kika zo yi?
Baba ji na a jikina baka da lafiya shi yasa na zo duba ka.
Ba na son maganar banza, wannan ai maganar banza ce.
Wallahi baba ba wanda ya gaya min. A jikina na ji kuma na ga ba zan iya zama ba har sai na zo na duba ka. Baba idan ka mutu, ni ce na fi kowa asaranka.
Baba ka yi haƙuri. Duba da hannunka baya taɓa rufewa da yake kayar. Ita ma ‘ya ce a wajenka.
Ke Sadiya, na ki ce wani Murja ce ya ce a wajena bayan kwata-kwata ba ta cikin raina, na cire ta daga cikin rayuwata. Duk ƙoƙarin ku na ku kashe ni sai lokaci na yayi, kuma ki sani Murja, duk ranar da kika sake zuwa gidan nan ko ƙofar gidan nan kika zo, ban yafe miki ba.
Baba ban cancanci wannan hukuncin daga wajenka ba. Baba ka yi min afuwa. Wallahi babu abin da zai min daɗi idan na tafi da wannan hukuncin a kaina.
Eh na faɗa, ke da wannan mushrikin ba ku isa ku kashe ni ba, ta Allah ba taku ba.
Mashiriki kuma baba.
Baba wallahi dole yake min. Ba san ina aikatawa ba. Kuma daga yau na yi maka alƙawarin daina komai baba. Baba, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, baba, inna lillahi.
Murja, kin cuci kanki ba ni kika cuta ba. Wallahi ba ni kika cuta ba.
Baba kai haƙuri. Na san ni ce silar komai. Amma ina neman yafiyarka.
Murja babu abin da ya saura, so kike mai tafiya ta zo ta tafi da ni. Shikenan kuma burinki ya cika ko?
Baba ka yi haƙuri, ka daina faɗin haka. In Allah ya yarda za ka samu lafiya.
Na ji duk abin da kika faɗa Sadiya, kuma na ji daɗi. Amma ki sani ba zan daina fushi da Murja ba.
Baba idan kana fushi da ni, babu abin da zan tunkara a wannan rayuwar kuma ya yi min daɗi.
Shikenan na ji zan haƙura. Amma ina so in saka miki wani sharaɗi guda ɗaya. Na san duk abin da kika yi a baya kuma na san da hannunki na kashe ɗan uwana Ismail. Kin sani ranar wanka ba a ɓoye cibiya. Dole, dole, dole ne sai na faɗa a gaban ƴar uwarki tunda ba ta sani ba. Sannan Murja, ki sani da bakinki kika gaya mana cewa rabonki da ki sa gaba gabas ki sallah har kin manta da ranar. Wannan wani irin kafirci ne. Shikenan. Ko zan yafe miki sai kin yarda akan cewar Jamilu ya ɗauke ki ya kai ki inda za a musuluntar da ke in kin yarda. Kuma ki sani ba za ki ƙara mu'amala da waɗancan mushrikan ba.
Baba wallahi ba zan iya ba. Baba idan na bijire musu, kashe ni za su yi kafin na shiga. Sai da muka yi alkawari da su. Idan na shiga, ba zan taɓa fita ba.
Cikin wani ƙarni lokaci mai sauyin yanayi, yanayin ya sauya bar tsafi ɗau musulunci ya fi.
Yaya ta aika an kira ni, kuma da ni ce mun an ce kin dawo. Shi sa na ga baran iya zama ba sai na zo na ganki. Nana ina kika je? Kuma me kike so ki zama Nana? Magana fa nake Nana.
Baba Isa, Ku yi haƙuri don Allah.
Na'am.
Ku bani na ji da abin da yake damuna. Iya masifar da nake ciki ta ishe ni. Ba komai ne nake so sai na gaya wa mutane ba.
Kuma wani abin idan na faɗa, ban san kallon da za ku yi min ba.
Nana, kar ki manta ba mu iyayenki. In baki faɗa mana damuwarki ba, wa za ki faɗa? Kuma kar ki manta ba Nana, mahaifiyarki ta rasu, su waye mazunin iyayenki? Mu ɗin ne dai, ko kina da wanda suka fi mu ne Nana?
Ka yi haƙuri Baba Isa, amma ba zan iya cewa komai yanzu ba. Abin da nake so dai, ku taya ni da addu'a.
Nana, duk mu ba wannan zance. Yaya ta ce mun za ki koma gidanmu da zama. Haka ne? Nana, ki zama mai haƙuri. Duk inda bawa yake, Allah yana tare da shi. Kuma duk abin da zaki, ki ji cewa nan ma gidanku ne. Kar ki mai da kanki bare. Ke ba bare bace a cikin gidan nan Nana. Ke ma ƴa ce kamar da kowa ke a cikin gidan nan.
Amma Baba Isa, ina gudun wani abu, don ba na so na koma gidanku in tarar da wani ƙalubale.
Nana, wannan magana ba ta taso ba. Kuma kar ki manta yaya yar mahaifiyarki ce.
Baba Isa, ka yi haƙuri. Mata suna da rauni, kuma ba kowace mace ce za ta iya rufa ma asiri ba, in dai ba mahaifiyarka ba. Amma duk da haka, na yadda zan koma.
In yaya ba ta riƙe ki ba, wace ce ta riƙe ki? Kina da wanda suka fi ta ne? Nana, ko kina da suka fi mu? Saboda haka Allah shi miki albarka. Ki mai da komai ba komai ba, komai wucewa ne Allah ya da Nana. Kin ji ko? Kar ki damu. Allah miki albarka. Allah ya albarka.
Malama Aisha.
Na'am.
Ina son na miki wata tambaya. Shin kin san mutuwa?
A'a, ranka ya daɗe.
Kin taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo?
A'a.
To ina son gaya miki, kina dab da mutuwa.
Mutuwa kuma? Inna lillahi wa inna
Idan kika yi yunƙurin ɗaga wannan zancen mutane suka san shi, to ina so ki sani da ke da Abdulsalam ɗan uwanki kuma abokina za ku mutu.
Karni ne karni, suna na karni. Kaga cin amana ba shi da kyau, zaka tashi baka da laka. Wanda duka cuta to ka sani a hankali abin zai bi ka. Taimako kake sanyi ko ra'ayi kake dan kanka. Ka bar hannunka ka ɗauko yayi.